Kisan Gilla, littafi na ɗaya, wanda marubuci Sani Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta, ni kuma Musa Sale Potiskum na karanta. A wani zamani can baya mai tsawo da ya shuɗe, an yi wani babban birni mai suna Madinatul Haswar a cikin daular Larabawa. Birnin Madinatul Haswar ya bunƙasa a kan ƙarfin arziki, girman ƙasa, ƙarfin mayaƙa da kuma yawan al'umma. Sarkin da ke mulkin birnin Madinatul Haswar ya kasance adali mai tausayi da jinƙan talakawa. Ana kiransa da suna Hisham ibn Ubaida. Sarki Hisham yana da matar aure guda ɗaya tal mai suna Shamilat, wadda ta kasance 'yar wani babban sarki mai mulkin wata ƙasa da ake kira Hush Hush. Ana kiran wannan sarki da Sahibul Hilayat. Sai da Sarki Hisham ya auri Shamilat da shekaru 11, sannan Allah ya albarkace su da samun juna biyu. Nan fa Sarki Hisham da Shamilat suka cika da tsananin farin ciki, domin a duniya ba su da wani burin da ya fi ganin sun sami haihuwa, saboda a shekarun baya babu abin da ba su yi ba domin samun haihuwa, amma Allah bai yi ba. Lokacin da mahaifin Shamilat ya samu labarin cewa 'yarsa ta samu juna biyu, sai ya kamu da tsananin farin ciki fiye da ita kanta Shamilat ɗin da mijinta, saboda shi kuma ba shi da burin da ya fi ya ga ya samu jika kafin ajali ya riske shi, kasancewar ya tsufa, a koda yaushe ta Allah tana iya kasancewa. Bisa wannan dalili ne Sarki Sahibul Hilayat ya tashi manzanni da dukiya mai yawa ya aiko su zuwa ga Sarki Hisham. Ya ce ga wannan a yi rainon ciki, kuma idan haihuwa ta zo dab, yana so Shamilat ta je gida ta haihu. Yayin da sarki ya samu wannan saƙo, sai hankalinsa ya matuƙar tashi, domin ba ya son rabuwa da matarsa daidai da daƙiƙa ɗaya. Amma yana matuƙar jin nauyin surukin nasa, don haka sai ya amince da buƙatarsa. Ita kuwa Shamilat sai ta kamu da matuƙar farin ciki, saboda a rayuwarta babu abin da ta fi so sama da ta kasance tare da mahaifinta a koda yaushe, saboda ita kaɗai ce 'yarsa a duniya. Sarki Hisham yana da ɗan uwa mai suna Yarima Zamaru, wanda ya kasance azzalumi kuma mara imani mai tsananin son duniya. Uwa ɗaya uba ɗaya suke da shi da Sarki Hisham. A zahiri Yarima Zamaru yana nuna cewa yana matuƙar ƙaunar ɗan uwansa, wato Sarki Hisham, amma a ƙarƙashin zuciyarsa babu abin da ya tsana sama da shi Sarki Hisham. Kuma abin da ya haddasa wannan gaba shi ne tsananin son duniya da kuma son karagar mulki. Tun mahaifinsu Sarki Hisham na raye ya furta cewa Hisham shi ne zai gaje shi. Daga wannan lokaci ne Yarima Zamaru ya ji ya tsani ɗan uwan nasa Sarki Hisham. Ya fara tunanin hanyar da zai bi ya kawar da shi daga doron ƙasa, domin sau bakwai yana kawo masa hari. Sau bakwai yana ba da kwangilar sheƙe shi, shi ma Hisham ɗin da ke namiji ne, Allah yana kuɓutar da shi. Lokacin da Yarima Zamaru ya ga ya kasa ganin bayan Sarki Hisham, sai ya zuba ido zuwa lokacin da tsufa za ta riske shi, har rai ya yi halinsa, saboda ya tabbata da cewa in babu Sarki Hisham dole shi ne zai hau karagar mulki. Ana cikin wannan hali ne na jiran lokaci, kwatsam sai Shamilat ta samu juna biyu. Al'amarin da ya ƙara dugunzuma hankalin Yarima Zamaru kenan, saboda ya san cewa idan matar Hisham ta haihu, to fa sarautar ta ƙara yi masa nisa. A ranar da Zamaru ya samu labarin cewa Shamilat ta samu juna biyu, sai ya kasa zaune ya kasa tsaye, har dare ya raba bai rintsa ba. Babban abin da ya ƙara jefa shi cikin baƙin ciki shi ne, shi ma matarsa ba ta taɓa haihuwa ba, don haka duk ranar da ya faɗi ya mutu, kenan ba shi da magajin mulki. Cikin tsakar dare Yarima Zamaru na kai kawo a cikin turakarsa, ya kasa barci, sai matarsa Sarina ta farka daga bacci. Ko da ta gan shi a tsaye yana kai kawo, sai ta dube shi cikin tsananin damuwa. Ta miƙe da sauri ta sha gabansa, tana mai riƙe da kafaɗunsa. Ta ce, "Ya kai mijina, Mene ne ya tayar maka da hankali a yau har ka kasa bacci? Ko da jin wannan tambaya sai Yarima Zamaru ya yi ajiyar zuciya. Sannan ya ce, ba ki da labarin cewa matar sarki ta samu juna biyu? Sarina ta yi ajiyar zuciya ta ce, haba mai gida, yanzu akan haka ne ka tayar da hankalinka har ka kasa bacci? Ko da jin haka sai Zamaru ya rufe Sarina da faɗa, yana cewa ba ta da kishin kanta, ba ta da hankali. Sarina ta bushe da dariya sannan ta ce, ka kwantar da hankalinka mijina, ina so ka sani cewa ni na san abin da kai baka sani ba. Idan har kana so ka sani, to ka biyo ni yanzu mu tafi zuwa can bayan gari wajen wani boka da ya zo. Cikin alamun karayar zuciya, Yarima Zamaru ya dubi Sarina ya ce, ni fa na gaji da maganinnuwan bokayen nan, tunda an daɗe ana ruwa ƙasa na tsotsewa. Sarina ta yi murmushi ta ce, ai ko bokaye suna suka tara, to wannan bokan ya wuce duk yadda kake tsammani. Duk wani bayanin da zan ma ba zai gamsar da kai ba, don haka gani ya kori ji, kawai ka zo mu je wajensa yanzu a cikin wannan daren cikin sirri. Ko da jin wannan batu sai Yarima Zamaru ya cika da farin ciki. Kawai sai ya miƙe zumbur ya kama shiri, ya yi ɓadda kama, ita ma Sarina ya sa ta yi ɓadda kama, sannan suka yi hawa suka fice daga cikin birnin Madinatul Haswar a sirrance ba tare da kowa ya shaida su ba. Sai da suka yi tafiyar kusan rabin sa'a sannan suka iso gaban wani ƙaton dutse wanda a kansa akwai wata 'yar ƙaramar bukka. Abin da ya ɗaure wa Yarima Zamaru kai a nan shi ne matattakalar bene a kan dutsen tamkar sassaƙa dutsen aka yi aka samar da ita. Shi dai Zamaru ya san wannan dutsen sama da shekaru 30 da suka shuɗe, amma bai taɓa ganin wannan matattakala a jikinsa ba. Na tabbata wannan aikin aljanu ne ba na mutane ba. Abin da Yarima Zamaru kenan ya ayyana a cikin zuciyarsa. Bayan Zamaru da Sarina sun tsaida dokunansu a gaban dutsen, sun ɗaure dawakan nasu a jikin wata bishiya, sannan suka taka wannan matattakala suka hau kan dutsen. Suna isa gaban wannan bukka sai suka ga bokan tsulum ya bayyana a gabansu yana ƙyaƙyata dariya. Al'amarin da ya razana Yarima Zamaru har ya ɗan ja da baya. Shi dai wannan boka ya kasance dogon mutum garjeje mai ƙirar mutanen farko, jikinsa gaba ɗaya a murɗe. Babu riga a jikinsa face wata fatar damisa da ya yafa bisa ƙirjinsa ta zagayo zuwa gadon bayansa. Daga cikinsa zuwa gwiwoyinsa a rufe suke da bante irin na fatar damisar da ya rataya a kafaɗarsa. Takalmin da ke ƙafarsa ma an yi shi ne da wannan fatar ta damisa. Gaba ɗayan damatsunsa na hagu da na dama cike suke da gurayen tsafi. Tabbas wannan boka yana da kwarjini da cika ido. Kai da ganinsa ka san cewa murucin kan dutse ne, wato bai fito ba sai da ya shirya. Bokan ya dubi Yarima Zamaru ya yi murmushi ya ce, kada ka ji tsoro ya shugabana, ni mai taimako ne a gare ka, ko in ce za mu yi wa juna taimako. Ku biyo ni zuwa cikin bukkata mu zauna domin mu tattauna sosai. Ko da gama faɗin haka sai bokan ya juya ya shiga cikin bukkar nan tasa. Nan take Yarima Zamaru da Sarina suka bi shi a baya ba tare da fargaba ko kuma tsoro ba. Da shigarsu cikin bukkar sai Yarima Zamaru ya sake cika da tsananin mamaki. Domin kansa ne ma ya kusa juyewa, saboda ya tsinci kansa a cikin wata makekiyar fada wacce ta ƙawatu ninkin fadar Sarki Hisham sau uku. Waɗansu kuyangun aljanu ne suna ta hidima da kai kawo. Bokan ya ci gaba da tafiya a tsakiyar fadar, ya nufi inda karagar mulki take. Su Zamaru na biye da shi, amma ba su isa inda karagar mulkin take ba, sai da suka yi taku 140. Da zuwa sai bokan ya zauna a kan karagar mulki, Yarima Zamaru da Sarina kuwa sai kuyangun aljanun nan suka kama hannayensu suka kai su zuwa kan waɗansu kujeru da ke dab da karagar mulkin, suka zaunar da su. Nan da nan aka kawo wa Yarima Zamaru da Sarina ruwan inibi a cikin tambulan na zinare Da kofuna suka fara jiƙa maƙoshinsu. Sannan ne bokan ya dubi Yarima Zamaru a karo na biyu, ya ce, "Lale maraba da Yarima Zamaru, ɗan uwan Sarki Hisham, sarkin gobe." Ko da jin wannan batu Zamaru ya nutsu sosai. Bokan ya ci gaba da bayani yana mai cewa, "Ka kwantar da hankalinka ya kai wannan ɗan sarki, ka sani cewa matarka ta zo nan kafin kai, kuma mu ne muka ce ta kawo ka. Mun san duk abin da ke damunka da kuma burin da ke cikin ranka. Tabbas mu ne za mu magance maka dukkan matsalarka, muddin mu ma za ka bi namu umarnin. Shin ka amince da wannan sharaɗi?" Ko da jin wannan batu sai Yarima Zamaru ya dubi bokan cikin alamun rashin fahimta. Sannan ya ce, "Menene sharaɗin da kake so ka gindaya mun?" Bokan ya yi murmushi ya ce, "Ina so ka ɗauki alƙawarin cewa idan buƙata ta biya za ka raba birninka biyu, ka ba ni kaso guda na mallake shi. Haka kuma za ka ba ni rabin dukiyarka." Lokacin da Yarima Zamaru ya ji wannan batu sai hankalinsa ya dugunzuma, ya rasa abin da yake masa daɗi. Ya yi shiru yana tunani. Boka ya tuntsire da dariya, alamun da ya janyo katsewar tunanin Yarima Zamaru kenan. Ya ɗago kai a firgice, ya dube shi ya ce, "Ni ne Hizainu ibn Markasi, masanin sirrin gobe. Ya kai wannan ɗan sarki, ina so ka sani cewa babu wani abu da mutum ke samu a sauƙaƙe kuma a banza face ya rasa wani abu. Ina mai shawartar ka da ka ɗauki sharaɗina, ni kuma na taimaka maka na sanar da kai duk abin da za ka samu biyan buƙatarka. Kuma yanzu ne kaɗai damarka. Idan ka bari wannan dama ta wuce ka, har abada ba za ka sake samun wata damar kamar ta ba. Sa'ad da Yarima Zamaru ya ji wannan batu sai ya kawo goron numfashi ya ajiye, gami da ajiyar zuci. Ya sake yin ɗan guntun tunani sannan ya dubi Boka Hizanu ya ce, Na yarda idan ka taimake ni burina ya cika, zan raba mulkina da dukiyata gida biyu na baka rabi, amma bisa sharaɗi guda.
A nan za mu dakata a cikin wannan shiri mai suna Kisan Gilla, littafi na ɗaya. Sai kuma a cikin shiri na gaba za ku ji yadda za ta kaya tsakanin Yarima Zamaru da Boka Hizainu da ma matar Yarima Zamaru, wato Sarina. Ku kasance tare da mu a cikin shiri na biyu.